Noma tushen arziki, sannan kuma na duke tsohon ciniki. To wannan haka yake, in dai kuna bibiye da mu a cikin shirin namu na Na Duke Tsohon Ciniki, mukan garzaya lungu da saƙo mu zaƙulo muku ƙwararru a ɓangaren noma da kiwo da yadda ake inganta noman zamani, wanda ni Abdullahi Musa Sogiji nake jagorantar shirin. To a wannan karan a cikin shirin namu na Na Duke Tsohon Ciniki mun yi nasarar zantawa da haɗakar ƙungiyar manoma ta Arewa maso Yamma. A wani zantawa da suka yi da 'yan jarida, Alhaji Shu'aibu Idris Maikati MNI shi ne wanda ya gabatar da jawabi a gaban 'yan jarida, musamman game da halin da manoma ke ciki a arewacin Najeriya, a yanda farashin kayan abinci ke ci gaba da sauka kuma kayan noma na ci gaba da hauhawa.
Mun zauna mun yi taro da safiyan nan har zuwa bayan azahar. Ababen da muka tattauna suna da yawa, amma wasu daga cikin ababen da muka tattauna su ne matsalolin da suke shafan manoma. A manoman nan namu na arewacin Najeriya suna cikin wani halin ƙaƙanikayi. Ga dai matsalar tsaro ta addabe mu, sannan ga matsalar tsadan kayan abinci ma da ake saya a ci, sannan ga matsalan farashi ko hauhawan farashi na kayan da ake saya a yi amfani da shi wajen noma, kamar taki da sauran sinadarai da ake sawa a gona. Amma kuma abin mamaki, abin ban tausayi, kai abin ma takaici shine farashin kayan gona ya yi ƙasa warwas. Ina magana cikin hankali, ba wai ba ma jin tausayin talakawa ba ne wanda suke a bariki, wanda ba su noma, suna jin daɗin farashin kayan gona ya sauka. To Malam Bahaushe mai iya magana ya ce idan ka ji mutum yana ganin tsadan abu, me ke kawo ka ga tsada? Talauci. Allah ya raba mu da wannan tsoho talauci. Wato ba mu a ƙungiyance ba muna neman fitina ba ne ko a gallaza ma ɗan adam azaba. A'a, a yi adalci. Manomi ya shanya baƙin gashin shi a rana, ya shanya gadon bayan shi a rana, ya sai taki a kan kusan naira 70,000 ko sama da haka. Ya gama noma wake ko masara ko dawa ko dauro ko maiwa, a'a, duk an gama wannan nome-nomen, ka kawo shi gida, sai ka sai da buhun masara biyu ko uku, sannan ka sai buhun taki ɗaya. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wallahi tallahi za mu iya wayan gari yunwa ta addabi ƙasar nan, ba kuma wai yunwa don saboda fari ba, a'a, sai yunwa saboda talaka da ke noman hatsi ya kasa samun kuɗin da zai sai taki ko sinadaran da zai sa a gona don ya noma abincin da za a kawo mu saya. Ashe ko idan mun kwana 60, 100 wai muna sayan abun muna sayan hatsi da sauƙi, shekara mai zuwa za mu watanni 6, 12 ko 24 za mu sai mai tsada ko kuma mu nema mu rasa. Wanne muka fi so? Mu biya mu ba manomi haƙƙin shi a yanzu, ko mu jira shekarun da za su zo nan gaba a wayi gari babu abincin da za a saya, ko kuma babu, ko kana da kuɗin ma kana ji kana gani ba dai ka tasa kuɗin ka ci. Kuma ya kamata a yi ma manoma to a ji tausayinsu, a yi masa adalci. Yanzu akwai wata masana'anta a ƙasar nan wanda take sarrafa misali man gyaɗa ta yi sabulun wanka da shi, ko wanda take sarrafa wasu sinadarai a yi sabulun wanki, ko wanda suke wasu abubuwa kamar misali fulawan da ake biredi da ita, ana yin ta a sayar a hasara. Wa ke iya sayar asara? Kuma wa ke son hasara? To don me za a sa 'yan uwanmu a talauta su da ƙarfi da yaji, a kashe mu da a tsaye, muna da ranmu da lafiyarmu amma mun mutu? Mu ba matalauta ba ne, Allah ya yi mana arziki.
Kuma muna da arzikin, kuma mun nuna muna da arzikin. Ana wayan garin manoma na tashi su ɗauki kansu su biya ma kansu kujeran haji miliyan 8, wani ma ya biya ma matar shi, wani ya biya ma mahaifin shi ko mahaifiyarsa. A shaku kun ga mu ba matalauta ba ne. Amma take-taken da gwamnati ta ɗauka, yadda ta buɗe hanyoyi a shigo da kayan gona daga ƙasashen ƙetare, amma ko ba a ɗauki matakin da za a tabbatar da cewa ababen da manoma ke saya su yi amfani da shi wajen yin noman, shi ma farashin sai sauka, ba a ɗauki wannan matakin ba. Gwamnatocin da suka gabata sun taimaka ma manoma. Kamar misali gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ba manoma bashi. Eh, ba shakka wasu daga cikin manya-manyan manoma, za a iya cewa 'yan bokon manoma ko kuma kamfanoni, su suka fi amfana. Amma an wayi gari da dattijon nan ya rufe duk iyakokin ƙasar Najeriya, an hana shigo da shinkafa. Manomanmu su ɗin dai da muke rainawa su suke wayan gari suka noma shinkafan da ba wanda zai ce bai sai shinkafa da sauƙi ba gwargwadon hali. Za ka iya cewa ai kafin Buhari ya hau mulki buhun shinkafa 17,000 ne, bayan ya hau mulki ta kai 50,000 da wani abu, duk da a gida aka noma ta. Amma in ka zauna ka kalli farashin shinkafa a kuɗin dala da kuma a lokacin da Buhari ya hau, da farashin shinkafa a kan kuɗin dala a lokacin da Buhari ya ba da tallafin aka noma, za ka ga kusan kankan ake. Ashe in mun yi amfani da basira, ba wai tsada ta yi ba, daraja ne, kuma yanayin yadda abin da manomi ya kashe ne ya yi amfani ya samu shinkafan, shi ya sa har ta kai wannan. Akwai dokoki a gaban majalisun tarayya, musamman dokan da ta ba da dama a yi wani kasida da muke kiran shi trust receipt, wato takaddan aminci, wanda idan manomi ya noma kayan shi, ko da baya son ya sayar, zai iya ɗaukan kayan gonan nan ya je wani store ya aje, a bashi takaddan shaidan cewa yana da wannan buhuhuna kaza, saboda haka a yi amfani da wannan takaddan ko ya lamuni da ita a bashi bashi ko a bata bashi. Wannan dokan an kai ta gaban majalisun tarayya, yau ta kusan shekaru 10 ba a gabatar da ita ba. A matsayinmu na ƙungiyar manoma, muna roƙon arziki shugaban majalisar dattawa Akpabio da shugaban majalisar tarayya Iyan Zazzau su taimaka, ta Alhaji Taju, su taimaka a hanzarta gabatar da wannan doka saboda ta zama dokan a yi amfani da ita ko manoma sa samu sauƙi. In ba a yi haka nan ba, akwai matsala. Mu a matsayinmu na ƙungiyoyin manoma, a shirye muke da mu ba shugaban ƙasa ko ministan gona ko su 'yan majalisun tarayyan ko gwamnoni ko shugabannin ƙananan hukumomi shawarwari kala-kala na yaya za a yi a taimaka a farfado da noma. Mu fahimci cewa in dai har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gaske yake yana son tattalin arzikin Najeriya ya kai tiriliyan 1 nan da 'yan shekaru masu zuwa, to in ba a taimaka ma manoma ba, to wallahi tallahi wannan ƙudurin ba zai kai ga nasara ba, kuma ƙila ba da gaske ake ba. Saboda wanda duk ya san ƙididdiga, alƙaluman ƙididdigan tattalin arzikin Najeriya, ya san cewa harkar noma kusan kashi 70% shine yake ba da wannan kaso mai tsoka a maganan tattalin arzikin Najeriya. In ka dubi jama'an da suke samun aiki, wannan sashin arzikin Najeriya ya fi kowa ba da wannan taimakon. Abun kunya ne a gare mu, shugabanninmu, musamman gwamnatocinmu na arewa, ba su haɗa kansu suna tattaunawa. Muna ganin cewa abokan zamanmu, musamman ƙasar Yarabawa, sun haɗa kansu, sai kaga gwamnonin Ekiti, Lagos, Ogun, a'a sun haɗu yau a Oyo, a'a gobe sun haɗu a Akure, a'a jibi sun haɗu a Abeokuta, ana nan ana tattaunawa. Mu kuma gwamnoninmu ba a samun irin wannan haɗin kan. Masu kuɗinmu ya kamata su tashi tsaye. Jama'a da yawa Suna da kuɗi na fitan hankali, sun bar su a cikin bankuna, suna nan wurin aka yi wasa ma wallahi ko 'ya'yansu ba za su samu kuɗin ba saboda ba su san inda aka aje kuɗin ba. A fito da su, a taimaka, a yi masana'antun da za su rinka, misali a sarrafa masara a maida ita gari, a sarrafa wake a maida shi gari, a yi irin wa'innan masana'antun. Ko yanzu yadda 'yan uwanmu manoma da suke noma tumatir, kafin ka ɗauke shi daga karkarar da aka noma ka shigo da shi ma garin Kaduna ko Kano ko Maiduguri, kashi 30 zuwa 40 ya lalace. In ko za ka kai shi kaman kwari ne kaman Lagos ko Port Harcourt, kila kashi 60 zai lalace. To ya kamata a tashi tsaye a kawo irin waɗannan masana'antun, ko ba don komi ba, shi wanda ya yi wannan masana'antar zai ƙaru, zai ci riba ko za ta ci riba, shi ma manomi ya ƙara samun sauƙi. Dole sai mun tashi tsaye. Noma abin yi ne. Bahaushe ya ce wai noma tushen arziki, wai na duke na duke tsohon ciniki, wai ko wanda ko ya zo duniya kai ya taras. Saboda haka ba za mu bar shi ba, kuma muna roƙon arziki gwamnati, bankuna, masu hannu da shuni, ma'aikatan gwamnatin tarayya da na jihohi da na ƙananan hukumomi su bincike yadda za su yi su taimaka ma manoma. Mu ɗin nan muna zaune kuma muna shirye, ba za mu caje su ba, su zo su tambaye mu, za mu ba da shawarwari gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu ta yadda za a taimaka ma talakawa su miƙe. In dai baka taimaki talakan Najeriya ba, musamman talakan da ke noma, to wa kake so ka taimaka mawa? In an tashi ba da taimakon, kusan je kana yi ka ake, sai a ɗauki 'yan siyasa wanda ake ganin wannan yake goyon bayan wancan, ko kuma aka tashi taimakon sai a yi amfani da wasu hanyoyi wanda kusan mu ce ya wuce hankali, ya wuce sani, ya wuce ƙarfin manoman da muke da su. Ana kawo manya-manyan injina kamar taraktoci wanda ƙaramin manomi ba zai iya amfani ko ba zai iya siya ba ko ya riƙe ta, bayan kuma akwai ƙananan taraktoci da za a iya zuwa ƙasar India ko China, ƙasar Sin kenan, ko Indonesia ko Malaysia, a samo irin waɗannan taraktocin ƙanana ne masu sauƙin wato riƙawa da sarrafawa, a samu a yi amfani da su. Akwai hanyoyi da yawa da ya kamata a taimaka ma talakawa, musamman manoma. Ƙarya ce ƙasar Amerika take ta ce a daina bamu rangwame. Ai ita ma tana ba da rangwamen. Akan kai shekarun da gwamnatin Amerika sai ta sa mafi ƙarancin farashi, misali da za a sai alkama. Idan kasuwa da za ta faɗi, manomi ya rasa inda zai sai da kayan sai ƙasa da wannan farashin, gwamnatin Amerika takan saye wannan kayan don ta tabbatar da cewa manomi bai yi hasara ba, kuma za a ba shi ƙarfin gwiwa ko za a ba ta ƙarfin gwiwa da za ta iya noman a baɗi. Wallahi akwai shekarun da don saboda tsabagen jari hujja, ƙasar Amerika takan ɗauki alkama ta shiga cikin teku ta watsar da shi kifi ya ci, don kawai kada manomanta su yi asara. Don me mu ba za mu iya samun irin wannan ba? Lokacin shugaban ƙasa a Janar Ibrahim Badamasi Babangida, an yi wani tunani na a kawo wasu rumbuna da muke abin da muke kira a turance silos. Kusan kowace ƙaramar hukuma an yi tunanin a yi a rinka ajiyewa. Wasu wurare da yawa ba a yi ba. Kuma da za a duba a binciko wannan, za a iya taimakawa a rinka gwamnati rinka saye kayan saboda kada farashin ya sauka, kada talakawa su yi hasara. Yan jarida maza da mata, muna ƙara godiya kuma muna roƙon ku arziki ku ɗaukaka wa'innan bayanai. Mu dai wannan ƙungiya tamu mun kai wajen shekaru 10 muna waye ma 'yan uwa da abokan arziki da kai, kuma muna irin wannan taro na ƙara wa juna ilimi. Wannan karan muka ga ya kamata, saboda halin tashin hankali, halin matsalolin da manomanmu suka shiga, muka ga ya kamata a tashi tsaye a yi wannan taro don mu jawo hankalin gwamnatoci su duba su gani abin da gwamnati ta yi. Ba mu ce ta yi kuskure ba, amma gwamnati kin buɗe ƙofa a shigo da kaya, farashin kayan noma ya yi ƙasa, amma kuma baki ɗauki matakan da za ki tabbatar da cewa farashin kayan da manoma ke saye su koma gona ya yi ƙasa ba. In aka yi haka nan, anya an yi adalci? Ba a yi adalci ba. Ko ɗora lokaci ana iya ƙoƙari a kawo ƙa'idoji Da kuma matakai da zai taimaki ɗan ƙasa. To mu koda daga sama ta bakwai muka faɗo, ai tun da mun zo ƙasar nan ko muna zaune a ƙasar nan ko muna noman, ai mun ci a taimake mu, ko ba sai ma mun roƙa ba.
Bayan kammala zantawa da 'yan jarida da Alhaji Shu'aibu Idris Mikati ya yi, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya.
Sunana Alhaji Nuhu Lawal Umar, kai ga Manzazo, kuma president ne na wannan ƙungiya. Abinda makasudin kafa wannan ƙungiya shine kasancewa mu 'yan arewa maso yamma, shine ya za mu haɗa duka ƙungiyoyi waɗanda suke hidiman aikin gona domin mu tafi tare, domin dukkan abin da muke yi nasarar mu ɗaya ne kuma larurar mu ɗaya ne. Fatanmu shine nasarar mu ta zama mafi alheri ga larurar mu.
Da kullum manoma a wannan karan sa ta kuka akan taki ya danne a ne sauran hatsi, zaka sai ka haɗa masara buhu 3 shine zaka sai taki. To anan ya kamata a taimaka domin.
Yawwa, abin da yake faruwa kamar yadda muka faɗa, ba taki ne kaɗai masaruhin noma ba, akwai abubuwa da yawan gaske. Fatanmu shine takin ya yi arha don amfanin gonan ya yi arha. Domin ba fatanmu ne kawai a ce amfanin gona ya yi tsada ba, a'a, ba shine ba. Abin da muke magana shine ya za a yi amfanin kayayyakin da za ke amfanin gona da su, da taki da iri da maganin feshi da sauran abubuwa, su yi arha. Idan suka yi arha don amfanin gona ya yi arha, wannan abin da ake buƙata kenan. Kamar da amfanin gona ai yana arha, duka duka ana sai da masara 7,000 ne, a daidai wannan lokacin ana sai da taki 5,000 ne. Saboda haka buhun taki guda ɗaya, ai buhun masara guda ɗaya zai iya sayan buhun taki guda ɗaya. Amma yanzu ana sai da masara buhu 20,000, ana sai da taki 60,000. Kaga sai buhu uku ne na masara sannan zai samar da wannan. Shine kawai babban matsalar da muke fama da shi. Kuma kamar yadda ka ji, mu fatanmu shine za mu mai da noma ya zama sana'a ba al'ada ba, ta yadda akalla ba a kasara ba. Shi noma yana da ginshiki guda huɗu: nomawa, sarrafawa, kasuwancin shi da ba da kuɗi. To ya za a yi waɗannan ginshiƙai guda huɗu su a haɗa su wuri ɗaya don su riƙa tafiya juna da juna? Wannan shine fatanmu.
Sunana Ali Ahmad Ali, ni ne Sakatare Janar na Northwest Commodity Agricultural Commission. Wato ita wannan ƙungiya an kafa ta ne don samar wa manoman da suke arewa maso yamma mafita ta yadda za su rinka ba da gudunmawarsu don ci gaban kansu da ƙasar Najeriya ta hanyar samar da abinci mai amfani ga jama'a kuma a farashi wanda yake bai tsallake farashi ba, a lokaci kuma da za su ci gaba da su ma suna yi, wato jarinsu bai koma baya ba. A taƙaice mun duba cewa arewa maso yamma ƙarfin noman Najeriya yana daga wannan yanki, kuma muna da manoma, population ɗin wannan lardin ya kai mutum miliyan kusan 40, kuma ana ganin manoma sun kai wajen mutum miliyan 30. To shi yasa aka samar da wannan ƙungiyar da za ta rinƙa kula da haƙƙunan manoma wanda suke wannan nahiya ta arewa maso yamma da kuma sauran sana'o'in. Abin da ake so a samu a harkar ba ma noma ba, duk wata harka ta yau da kullum, a samu wato abin da ake cewa sustainability da turanci, wato abin da zai zamanto ya ɗore, a mai ɗan wasa lafiya, 'yan kallo lafiya. Duk lokacin da aka ce ana wata mu'amala, ko shi manomi yana faɗuwa ko shi mutumin gari yana siyan kaya ya haure farashi ya zama masa kamar uƙuba, bai dace ba. Amma matsalar da ake ciki a Najeriya shine bai kamata ka sai sana'a ta zama kamar caca ba, yau ka ci gobe ta ci ka. Ita sana'a wadda ake zuba jari kuma mutane suke yin ta ta yau da kullum, to so ake ta zama ɗorarriya. Misali, bara waccar kayan amfanin gona, misali in ka ɗauki masalan masara, ta kai har naira kusan 70,000, 80,000, har ta doshi 100. Wannan ya wahalar da mutane masu sayan kaya. A yanzu kuma manoma sun ga haka kamar sun zuba jari, yanzu kuma masarar an zo ba ma ta sayuwa. To wannan ya nuna cewa a tsarin gudanar da gwamnati ko tsarin gudanar da noma da ake a Najeriya akwai matsala. Kamata ya yi a ce tun kan manomi ya noma an samar da tsarin da ya san nawa zai kashe a taki, ba wani manomin ya sayi takin yuriya a 30,000, wani satin a ce ya koma 35, wani satin a ce ya koma 50,000. Wanda aka shirya zai noma da buhu 10 ya ajiye 300,000, yanzu a ce sai dai ya saka buhu 6. Kaga daga ƙarshe dai ko dai ya yi noman bai samu yadda yake buƙata ba, ko wani amfanin ya lalace, ko kuma sai ya tafi neman bashi ko sai da wani abu don ya yi wannan. To.
To duk wannan tsarin an wuce shi a rayuwar a yadda ake ciniki a duniya. Idan ka duba yadda ake haƙo manyan ɗanyen man fetur, kafin a haƙo shi da wata 4 ma an sai da shi. Shine tsarin siye da siyarwa na kayan amfanin gona na zamani wanda ake cewa commodity exchange. Kamata ya manomi kan ya shuka ma ya san me zai shuka, ya san wa zai siya, ya san nawa zai siya. To duk wannan abun kuma tsari ne da gwamnatoci na ƙasa da na jihohi ya kamata a ce sun zo sun ba da tallafi, an kawo ƙwararru kuma sun samar da hukumomin da za su fitar da wannan. Misali, a wannan watan da muke ciki, Disamba, sati 2 da ya wuce ko sati 1, gwamnatin America ta fito da kuɗi dala biliyan 12, daidai da tiriliyan 15, 16, 18, don ta siye amfanin gonar da ya yi yawa saboda kan manoma su rinka faɗuwa. Amma kuma ba yana magana 'yan America su rinka siyan kayan amfanin gona da tsada ba ne. To wannan wani tsari ne da yake tabbatarwa mai noma ya ci gaba da noma. Yanzu kamar misali da mutane suke ta maganar taki ya sauko, masara ta sauko, to masalan ɗauki masara ta dawo 10,000 ko 20,000, takin ma ya dawo 10,000 ko 20,000. Mun dai san mafiya yawan mutanenmu na ƙauye ba sa noma sama da buhu 50 zuwa buhu 100. To yanzu ana magana yaro ɗaya in ka kai shi university za a ce maka in ta kuɗi ce ka biya miliyan 3, ta gwamnati ma a ce ka biya 300,000, 400,000. To kana nufin duk wanda yake mu jama'a arewa kar mu ko ɗaya kuma shiga makaranta ya yi karatu? Yaro mutum zai iya samun ko wani nasa rashin lafiya ya je asibiti, asibitin gwamnati, Federal Medical Center ko kuma asibiti na gwamnati wanda ake cewa teaching hospital, akwai bill ɗin da ake rubuto miliyan 1. To manomin da ya yi noma buhu 50 yake saidawa 10,000 10,000, aka samu rashin lafiya a danginsa ko a maƙotansa ko a kansa ko a 'yan uwansa, ana neman 500,000 ya ban mutumin ya mutu. Saboda haka ana buƙatar gwamnati ta fitar da wani abu wanda yake ta tallafa wa duk wani mai wata sana'a ta zama sana'an nan ta ɗore, shi bai faɗi ba, su ba su faɗi ba. Zan baka mikidari da mutane ba su gane ba. Ana maganar masara an sai da ita 60,000, 70,000 bara. Yanzu bana ana sai da ita 20,000. Magana ake yi ta mutanen arewa nan da suke shuka masaran nan, ƙididdiga ta tabbatar da ana shuka masara da ta kai ton miliyan 10 zuwa ton miliyan 12 a Najeriya. Idan manomanmu suka shuka ton miliyan 10 suka sai da shi a 70,000 70,000, maganar sun sai da kayansu a tiriliyan 7 ake. Yanzu in suka sai da shi a 20,000 20,000, sun zubar da tiriliyan 5. Kai kana maganar manomi ɗaya mai buhu ɗaya ya faɗi 30,000. Ni ina ganin wannan faɗuwar tiriliyan 5, in ka ɗauko kasafin kuɗin gwamnatocin arewa maso yamma gaba ɗaya su bakwai ɗin, ya ma kai tiriliyan 5 ɗin. A arewa maso yamman nan ana noman alkama, ana noman dawa, ana noman gero, ana noman shinkafa, ana noman waken suya. Abu ɗaya ba muka ɗauka muke magana an faɗi miliyan 5,000 ko tiriliyan 5. To ya ilahi, idan gwamnati da mutanen arewa ba su ɗau hankalinsu bai dawo kansu duba ya za su yi wa wannan sector ɗin ba, cewa idan ka zo ƙungiyar AFAN ko kuma kamar Dawanau Market Association da ake da ƙungiyoyin 'yan kasuwa, ƙarƙashin ƙungiyar akwai ƙungiyoyin 'yan kayan nau'in amfanin gona daban-daban kusan guda 30. Yanzu a guda ɗaya muke magana za a faɗi tiriliyan 5. Kuma wannan abin ba don ƙasa ce wadda wani lokacin sai ka nusar da gwamnati za ta fahimta ba, ai ba a buƙatar a gaya wa mutane cewar kwai dai ka san masarar na arewa ake yin ta kaso 90 zuwa 95. To yanzu ka zubar da tiriliyan 5 ko tiriliyan 6 a masara, ba a lissafa mai aka zuba a alkama ba, ba a lissafa mai aka zubar a waken soya ba. To kaga dole wannan abun mu a matsayin mu na ƙungiya da muke son a ci gaba da noma din, dole mu damu. Sannan na biyu, almajiri ne zai zo ya bara mutum ɗaya biyu ya zama wa mutane nauyi. Kana ganin in manoman nan namu suka daina noma, wacce ƙasa ce za ta zama baiwanmu har ta noma abin da za ta ci da mutum miliyan 200, mu kuma mu rinke hannu mai zaman banza? Babu. Majalisar Ɗinkin Duniya, World Food Program, duk intervention inda suke bayarwa, in aka gaya maka kuɗin da suka kashe a Najeriya bai da iyaka, iya Maiduguri ne fa da Yobe. To sai ake magana yanzu ka ce kana son ka ɗauko duka ƙasar ma kowa ya zama IDP. Kaga wannan abin in ba yi kula da shi yanzu ba, in ya lokacin da zai zo, to in ya zo ba za a iya control ɗin shi ba.
Da fatan dai gwamnatin za ta dubi halin da Manoma arewacin Najeriya ke ciki. Abdullahi Musa Sogiji na Duke tsohon ciniki.